Sannan 'yan uwa musulmi, mu ci gaba da addu'a Allah ya tsare mana wannan ƙasa tamu daga tsanani da muke ciki. Muna daɗa ƙara kira ga 'yan majalisa akan dokar haraji su ji tsoron Allah. Gwamnoni sun yi bakin ƙoƙarinsu, duk da har yanzu akwai sauran gyara bisa gyaran da gwamnoni suka yi na wannan doka. Yanzu ya rage ga su 'yan majalisa ta dattijai da 'yan majalisar wakilai. A ji tsoron Allah. Wannan fa abin da ya sa ake ta magana akan a ji tsoron Allah akan wannan, saboda harajin nan, ku 'yan majalisa kun sani dukiyar da ake tarawa ta gwamnati ba ta zuwa ya zuwa ga sauƙaƙa ma mutane halin da suke ciki. Kwanan nan an fitar da tsari, shugaban ƙasa ya sa hannu a kai, cewa dukkan manyan hafsoshin soja da suka yi ritaya, a duk shekara za a ware musu dala 20,000 domin su fita ƙasar waje domin sha'anin lafiyarsu, da dukiyoyi da motoci da ma'aikata. Duk kuɗaɗen nan fa da ake tarawa domin a hidimta ma waɗansu mutane ne 'yan ƙanƙani a cikin al'umma. Amma abin da ake buƙata na lafiya da ilimi babu. Mutane nawa ne, 'yan uwa musulmi, suke mutuwa a asibiti? Sun je asibiti saboda babu gado, ba gadon da za a kwantar da mutum, haka akan wheelchair ko akan tabarma a ƙasa, haka ran nasa zai fita. Hatta masu inshorar lafiya, masu inshorar lafiya yanzu in sun je asibiti na kuɗi wanda ke cikin inshorar lafiya, asibiti na kuɗi ba zai iya karɓar su ba, domin ba zai yiwu ba a bisa yadda tsarin gwamnati ta sa a ce wai wadda za a yi mata tiyata ta haihuwa ta CS 98,000 shine abin da gwamnati za ta biya daga inshora. Bayan abin da asibitin nan 98,000 ɗin nan, ko likitoci, banda ma wato masu jinya, banda ma mai sanya wato banda mai sanya anesthesia, likitoci kaɗai bai isa kai musu komai ba. To gwamnati ba za ta tara kuɗi, amma ba za ta ɓatar da shi akan abin da zai taimaka ma gama garin mutane ba. Ma'aikata sun gama aikinsu, sun yi shekara 30 suna aiki, 35 suna aiki, fansho da garatutansu ya gagara. Amma waɗanda suka zo suka yi aiki shekara 8 kawai don sun riƙe babban mukami na siyasa, an ɗauki nauyin rayuwarsu har su mutu. Dukkan garuruwa da kuke gani, duk manya-manyan jagororin siyasa daga cikin gidan gwamnati ake sai musu diesel. Saboda haka su ba su san su sai diesel ko kananzir ko fetur domin janareton su ba. Gwamnati ce take ɗaukar nauyin wannan daga kuɗin da ake tarawa na haraji. A matse talakawa a ba su don a hidimta ma mutane da ba su ka ƙirga su a ɗan yatsunka ba. Ya ilahi, ina adalci yake ana? Ina adalci yake ana? Allah ya ce ma mutanen Annabi Lut, alaysa minkum rajulun rashid? Yanzu babu mai hankali, babu mai tausayi, ba mai tausayawa halin da al'umma take ciki. An yi kasafin kuɗin nan shekarar da ta wuce, 2024, me aka yi wanda za a gani ya taimaka ma al'umma? To sannan duk da wannan ba a gyara wannan ba, abinda ake tunani shine a daɗa ƙara matsa mutane domin a hidimta ma 'yan ƙalila. To muna kai kukanmu zuwa ga Allah. Allah ka jibinci lamarinmu. Allah ka canza mana wannan hali. Allah ka shiryi waɗannan jagorori ya zuwa ga abin da yake shine daidai. Allah ka kawo mana sauƙi daga gare ka. Allah ka saukan mana da rahamarka. Domin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.